Regina Daniel ta so ta wulaƙanta Sanata Ned mijinta yadda mamanta ita ma ta so ta wulaƙanta babanta, ta yi nasara, amma kuma Regina Daniel nata bai yiwu ba. Ya aka yi? Maman Regina Daniel haka ta wulaƙanta mijinta, ta rabu da shi. Ita ma Regina Daniel ta so ta yi amfani da wannan dabaran ta wulaƙanta mijinta, ta rabu da shi. Bayan ta rabu da shi, sai ta yi playing emotional game in order to get a public sympathy. Tana so ta yi manipulating ɗin mutane, ta zo social media ta ringa kuka, ta ringa faɗin cewa mijinta yana dukanta, yana mata fyaɗe, yana wulaƙanta ta, yana zaginta, yana cin mutuncinta, saboda mutanen Najeriya su so ta, su ringa zagin mijinta, su tsani mijinta. Amma abun bai yiwu ba saboda mijinta yana da wayo, mutum ne mai wayo. Maman Regina Daniel haka ta rabu da mijinta. Bayan ta rabu da shi, ta wulaƙanta shi, ta ce mutumin banza ne, is irresponsible, bai da muhimmanci a rayuwanta, ta dumping ɗin shi. A lokacin kowa ya yarda da magananta saboda mutanen Najeriya ba sa bambanta tsakanin public sympathy da kuma reality. To yanzu abin da Regina Daniel ta zo ta yi kenan. Ta so na farko abin da ta yi, ta wulaƙanta shi kamar yadda mamanta ta wulaƙanta shi. Na biyu, ta rabu da shi yadda mamanta ta rabu da shi babanta, ta yi nasara. Ya aka yi mama ta rabu da babanta? Mamanta ta rabu da baban Regina Daniel. Sunan baban Regina Daniel Jude Ojekwu, amma Regina Daniel tana amfani da Daniel. Daniel sunan kakanta ne. Saboda sun rabu da baban, sun wulaƙanta shi saboda simple bai da kuɗi. Suka wulaƙanta shi, suka yi dumping ɗin shi. To abin da ta zo ta yi wa Senator Ned, amma ba ta yi nasara ba, kuma ba za ta yi nasara ba. Na sha gaya muku wani abu. Duk lokacin da ka auri mace, 'yar mace, kamar yadda Hausawa suka ce kar ka auri 'yar mace, wallahi sai ta yi maka wannan abu. Duk abin da mamanta ta yi wa babanta, ita ma sai ta yi maka. Idan mutumiyar kirki ne, za ta zama mutumiyar kirki. Idan 'yar kwalta ne, za ta zama 'yar kwalta. Idan ta wulaƙanta babanta, ita ma haka 'yar za ta kwaikwaya. Tun suna tare ta kwaikwaya, ta ga wannan abun yana da kyau, ita ma sai ta yi a gidan mijinta. Duk abin da mamanta ta yi, ita ma wallahi sai ta yi. Haka abun yake. Ku duba ku gani, bayan Regina Daniel ta rabu da Senator Ned, sun rabu, sun yi separated but not divorce. Sun rabu amma har yanzu officially ba su yi divorce ba. Bayan sun yi divorce, a ba sun yi rabu amma ba su yi divorce ba. Sai shi wannan yayanta ya ba ta shawara ta yi amfani da account ɗin yaronta, wanda account ɗin shi Senator Ned ne yake sa kuɗi a ciki. Ta ɗauki wannan account ɗin, ta cire kuɗi kusan zunzurutu miliyan 6 da dubu ɗari da dubu miliyan 6, ta ɗauka miliyan 640, ta je ta sayi gida a Lagos. Ta ringa boasting cewa ita independent woman ne, ba ta buƙatar namiji, gashi ta sayi gidanta. Amma fa gidan da ta siya da kuɗin Senator Ned ne, na account ɗin family na yara, children account ta yi amfani da shi, kuma yaron yayanta ya ba ta shawara ta cire. Shi ne dalilin da ya sa ma Senator Ned ya kama wannan ƙanin yayanta saboda me? Ya ce for theft, sata, ya mishi sata. You understand? Wannan na farko kenan. Abun da ya ba wa Senator Ned haushi shine bai sake ta ba, kawai sun samu saɓani ne wanda ana samun saɓani a auratayya tsakanin mata da miji. Zo mu zauna, zo mu saɓa, za a samu saɓani. Sun samu saɓani, ba a jima ba, ko sati ɗaya ba a yi ba, whoop, ta yi gudu, boom, ta yi gudu, ta je ta sayi gida. It mean cewa in the future tana so ta rabu da shi. Shi Senator Ned ya riga da ya gane cewa yanda mamanta ta yi wa babanta, yanda maman ta yi wa baban, that is mijinta, haka ita ma yarinyar take so ta mishi. Ya gane cewa wannan siyan gidan da ta yi nan alamu ne na ƙoƙarin za ta rabu da shi. Ku duba ku gani, bayan sun samu small understanding, sun samu rashin jituwa, ta hau social media tana kuka, tana cewa Senator Ned yana dukanta, yana zaginta, baya ɗaukan ɗawainiyanta. Ashe audio money ne, ana cewa yana da kuɗi, bai da kuɗi. In fact, zaɓen ma da aka yi, aka zaɓe shi a matsayin sanata, ta ba shi $50,000, bai da kuɗi, kaza da kaza. Wannan sai dai mara hankali, amma duk mai tunani ya san Senator Ned yana da kuɗinsa kuma mai kuɗi ne. To ba a je ko ina ba, zan sa muku wannan alert ne wanda ita Regina Daniel ɗin ta taɓa posting kwanakin baya cewa tana zaune mijinta ya tura mata $100,000. That is two times abin da ta bashi. A cikin wa ya sani ko a cikin $100,000 ɗin ne ta cire 50,000 ta taimake shi a zaɓen da aka zaɓe shi a matsayin sanata.
Su mata, duk lokacin da kuka samu matsala da ita, za ta duba me ta yi maka, ta ringa capitalize akan me ta yi maka. Amma ba za ka taɓa jin namiji bayan sun rabu da mace ya ringa fitowa fili yana gaya mata cewa ni na miki kaza, ya ringa gaya mutane cewa kuma kaza, ya ringa faɗi abubuwan da suka yi. Zai wahala ka ga namiji, sai dai namijin da yake da emotional thinking. Amma mace ne take fitowa ta ringa ƙirƙiro ƙarya saboda me? Ta creating ɗin public sympathy saboda a yi tsane shi, ta creating ɗin tausayi, mutane su ji tausayinta saboda a tsane ta, a tsani mijinta. Amma ba za ka taɓa jin namiji ya yi haka ba. Na sha gaya muku, darasi na farko da zan gaya muku shine duk namijin da zai yi aure ya nutsu. Kar ka kuskura ka yadda ka auri 'yar mace. In ka auri 'yar mace, kai ne za ka zo ka ji a jikinka. Saboda ita 'yar mace ta koyo mugun halin mamanta, yanda ta yi, maybe mamanta take controlling ɗin gida, ko kuma tana da mentality. Akwai abubuwan da duk lokacin da ka samu labarin cewa wannan matan ga abubuwan da suka faru tsakaninta da mijinta, ta wulaƙanta mijinta, tana da 'ya, kuma ita 'yar mace ne, ga abubuwan da ta yi, you understand, kar ka yadda ka auri 'yarta, saboda abin da ta yi ita ma haka yarinyar za ta yi maka. So kar ka auri 'yar mace. Wannan na farko kenan. Na biyu shine ga result ɗin da idan mace ta aure ka saboda kuɗi. Wannan Regina Daniel, kowa ya san cewa ta auri Sanata Ned wanda shekaransa ya kai 63, ta aure shi saboda kuɗi ne, kowa ya san da wannan. Shi yasa nake gaya muku, in dai mace ta aure ka saboda kuɗi, wallahi sai halinta ya fito. Wallahi sai halinta. Wannan ma ba a ce bai fa talauce ba fa. Har yanzu yana da kuɗi, kuɗinsa ma ƙaruwa yayi.